Labarin ango sarkin rawar kai, labarin ango sarkin rawar kai. Ranar da aka ɗaura aure, amarya za ta tare. Wato ango tsabar zumuɗi har zakara ya ci. Wato ango har tsabar zumuɗi har dafa mishi jijiya a kai. Wato irin jijiyan nan ta jikinsa. An mishi dahuwa kamar 'ya mace, irin yadda ake yi wa 'ya mace dahuwa, a ce a dafa mata kaza, so a dafa mata. Ango dai an yi mishi dahuwa tamkar mace. Ango ya sha romo, ya sha romo, iya romo. Dan ina tunanin ko amaryar tashi da za a kawo masa ba lallai iyayenta su tsaya sun mata wani jajirtaccen gyaran ba. Amma kan dai ango ya samu babban yayarsa ta jiƙa shi sosai saboda ba ta so a ce ƙaninta a raina shi. Ba ta so a ce ƙaninta a raina shi saboda so take a ce ango daren farko ya shiga doro yadda ya kamata, ya ci mutuncin doro saboda wai ita a tunaninta idan har namiji bai san ya mace daren farko ba, ko kuma kasalan biki da dai sauransu. Kasalan biki da gajiyan biki ya hana shi ya shiga doro, ya ji daɗin doro a ranar. Ta ce, "To bari zan yi maganin gayan nan. Zan yi maganin gayan nan, haɗi zan mishi na musamman." Sai kuma ga ruwa ya kece a lokacin da za a kawo amarya. Yan uwa, kwana aka yi ana ruwa. Ku biyo ni ku sha labarin yadda ango ya kasance. Ango dai ta yi tsabaragen tsagwaron jiƙo da ya sha, shi fa buran sa magana yake. Buran shi har magana yake yi, bai sami gidan da zai shiga ya yi iyo ba. Bai sami gidan da zai shiga ba, bura ya tashi yana nema ya fasa wando. Yana nema ya fasa wandon ango saboda ango ya rikice, ya rasa yadda zai yi. To ita yaya ba ɗauki za ta kawo mishi ba, amma ta jiƙa shi kamar an riga an kawo amarya. Irin wannan haɗi da ango zai sha, ya kamata a ce a bari har sai ya ji an ce an kawo amaryarsa cikin ɗakinta. Ko ba komai duk inda yake za ya yi reversing ya dawo ɗakin amaryan shi. Amma ganganci ne tun daga yamma, tun daga yamma a ce wai an fara jiƙa ango. Tun daga yamma idan ba a kawo ta ba ko kuma wani aka siya sa aka kawo ta tana jar mota fa. Yaya kenan? Ango dai gabaki ɗaya ya rikice, ya rasa me yake masa daɗi. Ba ban ɗaki ba, ba tsakar gida ba, ba shago ba. Ya rasa inda zai saka ran shi. So zaman shago bai ƙare maka ba ango. Eh mana, zaman shago bai ƙare maka ba tunda ba a kawo, ko da a ce a ɗakin amaryanka kwana ba a kawo ta ba, ɗakin dai kango ne har lokacin. Irin wannan yana da kyau ka jira. Ka jira kafin ka sha duk wani abun da za ka sha saboda kada ka bari 'yan biki su gane ka. Kada ka bari 'yan biki su gane ka. Kai ta zarya kana su kana marwa. Bura ta hana ka sakat, babu inda za ka saka ta ka saka ya ta ka lulluɓe ta ka ji daɗi, babu. Ka riga ka je ka sha ka yi mankas. To don haka a jira. Yauwa a jira, a dinga jira tukunna a tabbatar da cewa amaryar ta shigo. Yauwa ta zo kai take jira. Duk ruwa, 'yan maro yana dukan ka ne, za ka iya zuwa ruwa na dukan ka ka shigo ba tare da wani maka shamaki ba. Amma tana gidansu ruwa kamar da bakin ƙwarya har da ƙanƙara, kawo amarya ba zai yiwu ba. Motocin kawo ɗaukan amarya ma ƙanƙara za ta iya fasa musu gilas. To ka gani, wa gari ya waya, ango bai sha daɗi ba amma ango ya sha wuya. A ango ya sha wuya tunda har bura ya kai yana yin magana. Tsabar riƙa da riƙewarsa. To don haka a dinga jira, a jira tukunna. Yauwa in aka ce an kawo ta, yauwa idan na afawa ne a lokacin ma, like kana iya afawa idan ma na sha ne dai na waye waye dai kana iya yi iso, amma ba a kawo ta ba, baka tabbatar ba kai confirming cewa ta zo lafiya take, ba period take ba, ba komai ba waye da dai sauransu.